To jama'a, mutane dama na faɗar cewa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu na nan na ci gaba da wani shiri akan arewacin Najeriya. Yayin da ya hana fitar da man kaɗe a Najeriya, wasu dama daga cikin mutane ke ganin cewa kamar yana shiryawa arewacin Najeriya wani abu ne. Sa'annan a yau ne gwamnatin tarayya ta yi bikin karɓar mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Wato mutanen da suka ɗauki tsawon kwanaki a hannun bindiga bayan da aka yi nasarar ƙwato su. Amma da haka, mutane dama na faɗar cewa ba wai jami'an tsaro ne suka ƙwato su ba, sai da aka gama biyan kuɗin fansa ne sa'annan 'yan bindiga suka sako su. 'Yan kwanakin da na gabata ne fa shugaban ƙasar Najeriya President Bola Ahmed Tinubu ya sanadiyar karyewar kuɗin abinci. Da farashin abinci ya karyewar, wasu mutane da ke faɗar cewa shugaban ƙasar Najeriya ya shirya wani abu ne akan arewacin Najeriya. Ƙasa ya shirin karya farashin abinci ba tare da ya shirin karya farashin takin zamani ba da kuma man fetur. Shi noman na arewacin Najeriya ya ƙarfi, dalilin da suna su dama daga cikin mutane ke bayyana cewa fa shugaban ƙasar Najeriya yana shirin karya arewa ne. Shi da shugaban Falasɗinawa mazauna Najeriya da aka bayyana cewa gwamnatin Najeriya ce ta kama sa. Shugaban Falasɗinawa mazauna Najeriya wanda aka bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta kama sa. Da cewa ba a faɗi wani takamaiman laifin da ya aikata ba aka kama sa. Ya sanya wata daga cikin ƙungiyar Najeriya ta buƙaci bacewa ba da a saki wannan shugaban Falasɗinawa mazauna Najeriya. Amma shin me ra'ayin game da waɗannan abubuwan da suke wakana a halin yanzu? Mu haɗa comment section. Allah ka mana jagora.